Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Tsakaninmu, kashi na 59. Baban Dinar ne ko? Bashir ya tambaya, sai ta ɗaga masa kai. Ki sauke idanunki, ki yi kamar baya wajen. Sai kuwa ta bi umarnin Bashir, duk da jikinta yana yi mata gardama, ya ƙi ba ta haɗin kai wajen haɗuwa su share kallon Jabir. Da yake an ajiye musu tarkace kala-kala a gabansu, sai ta kai hannu ta ɗauki lemon gabanta, ta zuƙa da straw ɗin ciki ko za ta haɗiye abin da yake neman taso mata. A lokacin da ta ajiye lemon, ta ja numfashi. Bashir ya miƙo hannu yana ɗan taɓa gefen ɗan kwalinta, sai ya nuna mata wani ɗan ƙaramin zare a hannun shi. Zuciyarta ta buga da ƙarfin gaske. Lokaci ɗaya idanuwanta suka sauka akan Jabir da ya tashi tsaye. Abin da take gani a cikin idanun shi ya sa ta yi saurin sauke nata. Da ta ƙara kallon shi sai ta ga ya zauna. Alamu kuma sun nuna magana yayi da Aisha da suke tare, kafin ya sake miƙewa. Bai ƙara kallonta ba, ya ɗan ja kujera baya kaɗan. Dan ta ga hakan, tukunna ya miƙe yana bin hanyar da za ta fitar da shi a wajen gaba ɗaya. Ya tafi fa, Sa'adatu ta yi magana cikin wata irin murya. Sai Bashir ya yi dariya mai sauti. Good, ai sai mu mai da hankalinmu kan bikin. Haka ta yi ƙoƙarin yi, ta yi canjin kuɗi 'yan naira 200 da za ta yi liƙi da su. Kuma Jabir ma ya ba da an kama ta na 1000. A ranta take cewa bata ga dalilin da zai sa ta liƙa su ba. Amma lokacin da Badar ta fito filin, bayan MC ya kira ta, Sa'adatu ta tashi don ta je ta yi mata liƙi. Badar ɗin kuma ta miƙo hannu ta kama nata, don ta matsa haɗi da yi mata murmushi. Yaushe kika zo? Ta furta a kan leɓenta. Tun ɗazu, kin yi kyau sosai. Cewar Sa'adatu tana ɗaga mata hannu cikin alamar da ke nuna komai ya yi. Sai Badar ta yi dariya, ta ja hannun Sa'adatun zuwa gefenta, ta kuma yi wa ɗaya daga cikin masu ɗaukar hoton alama da ya ɗauke su. Babu ɓata lokaci ya shiga haska su, ta kuma ce ya ɗaukar mata Sa'adatun ita kaɗai. Ai da aka gama mata, ba ta san lokacin da ta zaro kuɗin nan ta fara zuba Badar ba. Bayan ta koma ta zauna kuwa, ba su ƙara daɗewa ba, Bashir ya nuna mata lokaci. Dare fa ya fara yi, Sa'adatu. Kuma a lokacin ne wayarta ta yi ƙara, da ta duba ta ga Abdallah ne, sai ta kashe ta tura masa da gajeren saƙo. Akwai hayaniya ya Abdallah, yanzu zan dawo insha Allah. Ba ta kuma nemi ta yi wa Badar sallama ba, don ta san haka za ta ce ba za ta tafi ba sai an tashi. A wajen fita daga ita Bashir kowa an bashi manyan ledoji guda bibbiyu. Duka Bashir ne ya riƙe musu har wajen motar shi. Sai da suka hau hanya ta fara jera hamma yana mata dariya. Jiya fa ban yi bacci da kyau ba, saboda ina ta ɗokin Dinan nan. Kai Bashir ya girgiza mata. Ko kuma kina tunanin zuwa ki ga baban Dinar ba? A kunyace ta kalle shi. A'a wallahi, to in gan shi in masa me? Murmushi Bashir yayi, hankalin shi na kan tuƙin da yake duk da babu motoci sosai saboda 11 ta yi. Ki motsa masa kishinsa mana, ni kuma ki saka ni wasa da rayuwata. Dariya Sa'adatu ta yi mai sauti. Ai sai bayan mun je ma ni na ga wutar da nai, tunda na tabbatar wajen cike yake da ƴan uwan shi. Idan ya zo ya kama ni da kokawa na ce zan rama, ai taron dangi za su min. Sosai Sa'adatu ke dariya har ta kasa magana. Saboda da gaske ne, idan dan ba za a yi tsakanin Jabir da Bashir a wajen taron nan, tana da yaƙinin kaf ƴan uwan shi, har da Badar a ciki, taron dangi za su yi wa Bashir. A ɗan zaman da ta yi da su ta gane suna da haɗin kai. Ai ba zan bari ba, ta faɗi tana ci gaba da yin dariya. Sai Bashir ya harare ta kafin ya koma kallon titi. Hira suke sosai har ya sauke ta. Sai da ta yi masa sallama ta kuma ɗauki ledojinta, ta fito daga mota, tukunna ta kula da Abdallah da yake tsaye ya jingina bayan shi da jikin ƙofar gida. Gajiya da bacci ne shimfiɗa a fuskar shi. Wani yanayi da ya nuna mata cewar ya jima a tsaye a ƙofar gidan. Sai ta ji wani yanayi ya rufar mata. Ita kuwa bayan yafiya, za ta iya ɗaga hannayenta ta roƙa Abida gafara ba tare da ta haɗa da Asabe ba. Saboda hanyoyin da za ta yi amfani da su wajen kamanta kula Abdallah a gare ta, ba ta jin suna da yawa. In ta haɗa da yi wa mahaifiyar shi addu'a, kamar za ta kamanta ne ko ba da yawa ba. Ya Abdallah, ta kira cikin ƙaramin murya. Hammaye a maimakon ya amsa ta, ya kuma miƙa hannun shi ya karɓi ledojin. Da kai ya mata alamar ta wuce. Ba musu ta shige gidan, yana biye da ita. Ya yi addu'a ya rufe ƙofar gidan. Ya miƙa mata ledojin har bakin ƙofar ɗaki. Sun yi bacci. In Dinar ta farka za a miƙo miki ita.
Kai ta ɗaga masa, ya shige ɗakinsu, ita ma ta shiga nata. Sai da ta fara rage kayan jikinta, ta ɗauki wipes ɗin Dinar ta goge kwalliyar fuskarta. Duk da haka bata ji ta yi mata yadda take so ba. Shi yasa ta fita tsakar gida ta wanko fuskarta. Ta duba ledojin. Abin da zai iya lalacewa ta je ta saka a firij, tukunna ta samu ta kwanta. Wayarta ta ɗauka da nufin ta tura Bashir text ɗin godiya da kuma fatan ya ƙarasa gida lafiya. Bata ma ko cire lock ɗin wayar ba, kiran Jabir ya shigo. Ga mamakinta, ba wai tana tsammanin kiran ba ne. Kawai zuciyarta a nutse take. Bata ji wannan tsallan ba. Haka babu zumuɗi ko wani fata ta ɗaga kiran, ta kara a kunne haɗi da yin sallama da Jabir bai amsa ba. Sai huci da yake sauke mata a kunne. Me kike so da ni? Ya tambaya. Kuma da dukkanin gaskiya ta amsa shi. Ban gane ba. Kuma a maimakon ya fahimtar da ita, sai ya sauke numfashi haɗi da kashe kiran. Ikon Allah, cewar Sa'adatu. Mamakin da bata yi ba da ta ga kiran shi yana diran mata yanzu. Da ta ga idan ta tsaya tunanin abin da Jabir yake nufi, wahala da kanta za ta yi. Sai ta yi abin da ta ɗauki waya domin shi tun farko, da kuma ta ji ya sauka lafiya, suka yi sallama, sai ta yi addu'a bacci tana gyara kwanciyarta. Zuciyarta wasai, ba tare da sanin abin da wayewar garin za ta zo mata da shi ba. Jabir. Babu fa yadda za a ce bikin Badar ba mai attending kowane event ba, kai ma kuma ka sani. Haka Aisha ta ce lokacin da ta fito masa da kayan da zai sa. Ni fa bana jin fita ko ina ne. Kuma har cikin ran shi hakan ne. Ai ya san Badar ce. Idan akwai wanda ya fi kowa cancanta a yi wa hidima, to tana cikin lissafin. Babu wanda zai ce ba shi da wani abu a gidan shi ko a ɗakin shi, da idan aka tambaya ba zai ce Badar ce ta bashi ba. Tana da kirki, kuma ya tabbata zuwan shi ba zai rage wa bikin armashi ba. Akwai tarin mutanen da ba 'yan uwanta ba, da ya san za su nuna bajintarsa a bikin fiye ma da yadda su za su nuna. Tunda kirkin Badar a jininta yake, ita ɗin ta mutane ce. Ba zaɓe take ba idan ta tashi. Bata huta ba, shi ma bata bar shi ya huta ba, har sai da ta ga ya shirya. Kayan da ta saka kala ce da Bature yake wa laƙabi da wine. Shi kuma sai ta bashi yadin ruwan ƙwai mai haske. Shi da kanshi sai ya ga sun yi kyau, musamman da ta riƙe Na'im. Haka ya kasa ɓoye murmushinsa. Sai da suka yi hotuna sosai kafin suka fita. Da ta bashi Na'im bai ƙi ba. Ya zagaya ya zauna, ita kuma ta zauna a mazaunin direba. Dan da haka suke yi yawanci, idan baya son fita ta matsa masa, to ita ce take yin tuƙi. Ba wata hira suke ba, saboda kasala da Jabir ɗin yake ji tana bin gaban shi. Sai sautin karatun Ƙur'ani da yake tashi a hankali. Aisha na bi da sanyin muryarta. Ya dai gyara Na'im zama, shi ma kuma ya gyara. A hankali sautin murya Aisha yake shigar shi, yana tuna masa safiyar ranaku masu yawan gaske da zai kwanta yana sauraron ta tana rera karatun Ƙur'anin mai daɗin saurare. Har saka shi take yana jin kamar wasa yake duk lokacin darasan tajwid, saboda yadda take ba kowane harafi haƙƙinsa. Ina son karatunki, ina son muryarki in kina karatu. Ya sha faɗa mata, kuma duk wani karatu da zai ji a kunnuwan shi a bayan na Aisha yake. Yana da recordings da yawa na karatunta da bata ma san yayi ba. Ko da suka ƙarasa wajen, sai yake jin ina ma a ce gida suka isa. Kuma da sun shiga kwanciya za su yi. Ya riƙe ta a jikinsa yana jin karatun nata har bacci ya ɗauke shi. Zai ce ko da suka shiga wajen taron, zuciyar shi gida take son zuwa. Kuma cikin karamci da girmamawa da Badar bata gajiya da shi, ta taso tana zuwa har inda suke suka gaisa, kafin ta koma mazauninta bayan an yi musu hotuna tare. A yawon da yake da idanuwan shi ne suka sauka akan Sa'adatu. Wani abu ya hargitsa masa yana dawo masa da kuzarin da ya rasa tun fitowarsa. Kafin zafi ya mamaye gurbin komai. Wani irin zafi ne da tun da yake bai taɓa jin irinsa ba. Ya gane wanda take tare da shi, shi ne na ran nan. Kuma daga inda yake da shigar da suka yi, da bai san Sa'adatu ba zai yi zaton saurayinta ne. Menene? Me ya faru? Aisha ta tambaya. Kuma ya san yanayin fuskar shi da yake jin ta canza, ita ta sa ta yi masa wannan tambayar. Sa'adatu ce, ya amsa ba tare da ya ɗauki idanun shi daga kanta ba, yana ɗora da ita da wani ƙato. Sauran magana ta fito a kausashe. To madalla, cewar Aisha da wani ɓacin rai da yake taso mata, ganin yadda Jabir ɗin ya hargitse lokaci ɗaya. Miƙewa ya a zabure har sai da ya tsorata ta. Hannun shi, hannun shi, ya faɗi. Ka zauna kafin ka ja a fara kallon mu. Sai kuwa ya zauna ɗin, amma ba za ta ce ga ranar ƙarshe da ta ga irin wannan ɓacin ran a fuskar shi ba. Tashi mu tafi. Dariya takaici ta yi, akan wani dalili?
Sai lokacin ya kalle ta. Saboda ina so in je gida. Kai ta jinjina masa. Saboda dai ba za ka iya ganinta da wani ba. Ni kuma babu ta inda hakan ya shafe ni. Idan umarni kake bani in tashi mu tafi, ba zan ƙi ba. Sosai yake kallonta. Ita ma ta ƙi janye nata idanun daga cikin nashi, saboda a shirye take da duk wata rigima da yake ji da ita. Ni tafiya zan yi. Kafaɗu ta ɗaga masa, kuma ya ga alama ba ta da niyyar cewa komai. Sai ya miƙe. Bai tuna cewar da mota suka fito ba, kuma mukullin na hannun Aisha, sai bayan ya fita ya je wajen motar. Baya son komawa ciki. Direba ya kira ya tsaya ya jira shi. Wata zuciya na ce masa ya koma ciki ya sako Sa'adatu a gaba su fito tare ya sauke ta a gida. Duk wata addu'a da ta zo bakin shi ita ya dinga karantawa domin neman samun salama. Ko da direban ya zo gidansu ya ce ya kai shi. In yi sallama lokacin shiga, to sabo ne, ba wai don ya tuna da hakan ba. Ya shiga kwaɗa Hajiya Hasina kira. Jabir, lafiya? Me ya faru? Ta tambaya a rikice bayan da ta fito. Ta riga ta san shi ne. Babu wani tashin hankali da zai faru da ɗaya a cikin yaranta su zo suna mata wannan kiran. Jabir ne kawai. Abu ƙarami ko babba, ko da babu komai ma, zai iya zuwa yana kiranta tun daga bakin ƙofa. Ban ganki ba ne, zai amsa idan ta tambayi dalili, bayan bai shiga ciki ya duba ba. Sa'adatu, ina so in dawo da ita. Magana ta fito masa kai tsaye. Sai Hajiya Hasina ta yi murmushi tana ɗora da masha Allah. Shi ma murmushin ne ya ƙwace masa. Sai ki faɗa su babban yaya su je gobe, ba na so a ɗauki lokaci. Da murmushi a fuskarta ta ce masa har kun daidaita kenan? Su ne suka ce goben aje? Kai ya girgiza mata. Ban ma yi mata magana ba tukunna. Wannan karin murmushi ta mai sauti. To ka je ku fara magana da ita, in ta saka maka lokaci sai ka faɗa min. Duk da mamaki ya nuna a fuskar shi sai ya ɗaga mata kai. Ya mata sallama yana ficewa wajen motar shi, ya buɗe ya shiga. Yana faɗa direban ya kai shi gida. A hanya yake tunanin dalilin da zai sa Hajiya ta ce ya je yi magana da Sa'adatu bayan wancan karan babu wanda ya ce masa haka. Kowa ca ya mai da ita, amma zai yi yadda suka ce ɗin. Tunda in a son samun shi ne, kar a wuce gobe a mai da aurensu. Sai ya ga yadda wani ƙato zai dinga fita yawo da ita. Da ya koma gida ya rage kayan jikin shi ma kwantawa ya, sai ya kasa bacci. Yana ta juyi ran shi na ɓaci ba tare da wani takamaiman dalili ba. Bai san iya lokacin da ya ɗauka haka ba. Aisha ta shigo da sallama a bakinta. Ya amsa. Sai da ta fara kwantar da Na'ima akan gadon shi. Yana kallonta ta shiga bayi. Ta watso ruwa ta fito. Sai da ta gama duk wani night routine ɗinta da ta saba kafin kwanciya, sannan ta hau gadon. Ta yi addu'a ta tofa a jikinta ta juya masa baya. Ba ki yi min ba, ya furta yana matsa jikinta. Ba ta ce masa komai ba. Ba ki yi min addu'a ba yau, ya sake faɗi. Sai ta ture shi tana zame jikinta ta matsa gaba. Sake matsa yana janyo ta. Wannan karan yi mata riƙon da ba za ta iya zamewa ba. In ta yi addu'a za ta tofa musu ne. Ko bacci yake, yakan ji lokuta da dama. Ba na jin daɗi fa, ya faɗi. Shiru ta bata ce masa komai ba. Haka ya dinga magana. Ni nake magana kina share ni tasha. Zaune ta tashi. Kishin da take ta ƙoƙarin dannewa na taso mata. Me kake so da ni? Me zan ce maka? Mu je waje tare ka baro ni saboda kaga tsohuwar matarka. Kuma in dawo ba za ka bar ni in bacci cikin salama ba? Me zan ce maka? So nawa na ce maka idan kana son ta ka dawo da ita? Daga kwancen da yake kallon ta cikin hasken ɗakin da bai wadata ba. Zan dawo da ita, ya furta a hankali. Sai Aisha ta ji kamar ya mare ta. Lokaci ɗaya wani hawaye dinga kawo idanuwanta ziyara tana ƙoƙarin maida shi. Da kyar ta iya mallaka kanta ta koma ta kwanta. Amma sai da suka zubo. Anya akwai wani abu da ya kai kishi wahalar da mata? Ta tambayi kanta. Ta ji daɗi da Jabir bai sake ce mata komai ba, dan sai bacci ɓarawo ne ya sace ta. Ga jikinta ya mata nauyi, balle ta tashi ko da sallah ce ta yi, ta roƙi Allah sassaucin zafin da zuciyarta take mata. Washe gari da wuri ta shirya ta ce wa Jabir tana so ta je gidansu. Fatan dawowa lafiya yi mata, shi ma kuma shiryawa yi. Akwai ayyukan da yake so ya kammala da wuri don ya je wajen Sa'adatu. Ita ce ma da ya kira ta ta ce masa tana makaranta sai yamma za ta koma gida. Dole ya ci gaba da zagayen stores ɗin shi, yana ƙarasa duk wani abu da yake ta turewa gefe don ya ga saurin lokaci. Ya kasa saka wani abin kirki a cikinsa, sai milkshake kawai yake ta kwankwaɗa.
Sai kuma apple da ya ci guda biyu. Ba kuma yunwar bace baya ji. Wani abu ne a cikin cikin nashi kamar ƙaya ya yi masa tsaye. Ya san kuma ba zai warware ba har sai ya yi magana da Sa'adatu. A hanyar gidansu ya tsaya ya sallar magariba. Haka kawai zuciyar shi take bugawa, kuma bai gane dalilin da ya sa zuciyar tashi take masa wannan bugun ba. Sai bayan Sa'adatu ta fito, ya ce mata, dama ina so ki faɗa ya Abdallah, su babban yaya za su zo a maida aurenmu. Ta saka idanuwanta cikin nashi na wasu daƙiƙu ta ce masa, nope, Allah dai ya mana zaɓin alkhairi, amma bana jin komawa ni dai. Kuma har ta yi masa sallama ta shige gida, mamaki ya hana shi matsa daga inda yake. Banda nope, babu abin da yake maimaita a cikin kanshi. Wata kalma ɗaya da ta yi masa ciwon da bai taɓa zato ba, saboda ta isa kunnuwan shi tattare da wani irin raini da bai zata zai gifta a tsakanin shi da Sa'adatu ba. To me ma take nufi? Ba ta son shi? Ba ta son sake zaman aure da shi? Haka ya kwanta ranar, ga yunwa da yake ji tana ƙara ɓacin ransa. Kuma Aisha ko magana ba ta yi masa ba, balle ta tambaye shi dalilin da ya sa ya ce baya cin abinci. Farfesun kayan ciki ne da wainar da bai san inda ta samo ba. Ta zauna ta ci, har da ƙarfin shan lemo take da shi. Sirrib ɗin da take yi da abin zuƙar lemon shi ne ya ƙarasa ƙure haƙurin shi. Kin cika min kunne Aisha. Babu yadda za a ki baro dining area ki zo inda nake kwance ina huta ki ce za ki dame ni. Dariya tai. Ikon Allah, to ka yi haƙuri yallaɓai. Ta miƙe da kofin lemonta tana sake sirrib ɗin ta ja stroller ɗin Na'im suka wuce suna barin shi a wajen. Hakan kuma ya ƙara kular da shi. Da ya kwanta a ɗakin shi, sai kaɗaici, yunwa da ɓacin rai suka haɗe masa waje ɗaya. Dole ya tashi ya nufi ɗakin Aisha. Bacci take sosai, shi yasa ya shige jikinta yana neman dalilin da za ta yi masa gardama, ko faɗa ne su yi ko zai ji sauƙi. Amma sai ta karɓe shi cike da kulawa da ta saba. Da ta tashi ta yi wanka ta dawo ma, baccin ta sake koma tana barin shi. Da ya fito daga nashi wankan, ya so ya tashe ta ta haɗa masa shayi. Sai kuma yi wa kanshi faɗa, ya tashi ya haɗa shayin da kansa. Ya kuma shanye a kicin ɗin kafin ya koma ɗakin. Ya kwanta a gefenta yana fatan bacci ya ɗauke shi, amma abin ya gagara. Kan kunnen shi aka kira sallah. Ya yi alaula ya fita masallaci. Sai da ya dawo tukunna baccin ya fara ɗaukarsa. Shi ma rigimar Na'im ce ta tashe shi, duk da Aisha ta ɗauke shi sun fita daga ɗakin. Bayan ya koma baccin ya tashi, kansa ya yi nauyi. Ba ciwo yake ba, yana jin kamar babu iska ne a ciki. Ya yi masa wani irin dum. Bai ƙi ta yin Aisha na karya ba, don yunwa yake ji sosai. Doya ce da ƙwai, sai sos ɗin niƙaƙƙen nama. Ba kifi a gidan nan ne? Kai ta girgiza masa. Sai ɗanye, in za ka jira sai in maka, me kake so? A gasa? Kan ya sake girgiza mata. Kar ki wahalar da kanki. Murmushi ta masa. Allah sai in yi maka tunda kana so. Ruwan shayin ya kurɓa, ya yi masa daɗi, ya sha kayan ƙamshi. Ki bari sai da daddare. Numfashi ta ja ta sauke. Allah ya kai mu daren. Gasawa za a yi? Ya ɗaga kafaɗin shi. Duk abin da kika yi min ina so. Ya ci doya fiye da yadda ya zato. Ya goge hannun shi, ya sumbaci Aisha a leɓenta. Ya ƙarasa ya sumbaci Na'im da ke bacci a gefen fuskar shi, tukunna ya mata sallama. Akwai takalman da aka kawo musu yana so ya duba ya gani. Lokacin da ya je shagon ma, Amiru da shi ne yake kula da ɓangaren sadarwa na shagon, wato duk wata cinikayya da za su yi ta online, shi ne yake kula da wannan ɓangaren. Yana ta aikin ɗaukar takalman a hoto. Sun yi wa Jabir kyau don sai da ya ɗauki wasu baƙaƙe. A akaunt ɗin shago za ka sa kuɗin oga, cewar Amiru. Kai Amiru, kaman zan gudu? Jabir ya faɗi yana dariya. Ai dan kaka manta a zo lissafi ne a sami gibi. Dariya Jabir ya sake yi, ya musu transfer ɗin kuɗin, don da dama haka suke yi. Duk wani abu da zai ɗauka ko ya aiko wani ya ɗauka, to zai biya kuɗin daga personal account ɗin shi. Sai bayan ya dawo sallah azahar tukunna ya kira Sa'adatu. Sai ta yi rejecting tana tura masa da gajeren saƙo cewa tana aji. Shi ma saƙon ya tura mata cewa zai zo in an yi magariba. Idan ‘yarka za ka gani Allah ya kai mu. Shi fa mamakin Sa'adatu yake. Ke zan gani, ya tura mata. Bata ɗauki lokaci ba wajen amsa, zan yi karatu, ina da test gobe idan Allah ya kai mu. Ba ni da lokaci. Murmushi mai sauti ya subuce masa, duk da baya cikin nishaɗi. Wai Sa'adatu ne kike wa haka? Ko haske wayar shi tai sai ya duba, amma bata sake ce masa komai ba. Sai ya yi dariya, Yana faɗa kan shi kawai so take tarama yadda ta dinga roƙon shi ya ture. Shi ma zai jure duk wani jan aji da za ta yi masa. Idan kuma ya ga za ta ɓata masa lokaci, sai ya samu Abdallah ya masa magana kai tsaye. Wannan tunani ne kuma ya ɗan sama masa nutsuwa. Kamar yadda ta ce ba ta da lokaci, bai matsa ba. Daga shagon sai ya wuce gida abin shi. Wani fim ma suka kalla shi da Aisha, ga kifin da ta gasa ya yi masa daɗi. Sai ya tsinci kanshi da ture Sa'adatu gefe. Suka yi nishaɗin da kwana 2 ba su yi irin shi ba. Tunda ai shi ne. Yaushe yake saka ran shi yin abu ya gagare shi? Zai je ya samu Sa'adatu ko da a makaranta ne su ƙarasa magana. Abin da bai sani ba, Hausawa sun ce wasa farin girki. To fa, wai aka ce wanzami ba ka son jarfa. To, sai mu ce Allah ya baka ikon juriya, Jabir. Allah ya sa za ka iya haƙuri ka bi komai a hankali. Don ko ga dukkan alamu, Sa'adatu ta ɗau layi. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum, abokiyar hira.